Wato jama'a, wannan ɗan Indiyan da kuke gani shine wanda ya tsallake rijiya ta baya. Shine wanda yake cikin babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya, wanda duk wani hare-hare da ake yi a gaban idonsu yake. Bayan Allah ya taimake shi ya tsallake ya da Indiya, nan take 'yan jarida suka kawo mai ziyara, nan take ya dinga feɗe biri har da wutsiyarsa, ma'ana ya dinga tona wa ƙasar mamaya da kuma irin ɓannar da ake yi mata. Inda 'yan jaridan suke tambayar sa wani irin hali 'yan ƙasar mamaya suke ciki. Shi wannan ɗan Indiyan yake cewa shi tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin masifa da bala'i irin abin da ya gani a 'yan kwanakin nan ba. Sai ake ba shi labari a ina kuke ɓuya. Sai ake ba shi labari a ina kuke ɓuya, sai yake cewa ai ba gun ɓuya. Yace yanzu idan ka je ka duba Tel Aviv, yace shi a cikin babban birnin Tel Aviv yake, yace amma wallahi yanda kuka san Gaza haka aka maida ta. Sai ake tambayan shi, to ya maganar tunnel wajen ɓuyan? Yace a cikin tunnel ɗin kansa missile ɗin ƙasan Iran bai ban shi ba. Yace shi a yanzu haka yana da masaniya cewa tunnel, wato inda a ƙasar Yahuda suke zuwa suna ɓoye kansu, yace ya san sama da kusan ƙwaya shida wanda ya rubuta ba a samu an fito da mutane a cikin wannan abun ba. Sai aka ce, to me yasa 'yan jarida da 'yan media ba sa ɗauka? Yace ce ma, yace in aka sake aka gan kana ɗauka, sai ka yi shekara 5 a matsayinka kai na ɗan ƙasa kenan. In kuma kai baƙo ne, za su iya harbe ka a wannan gurin. Yace sai ka yi shekara 5 a prison a matsayinka ɗan ƙasa a gan kana bidiyo abin da yake faruwa. Kuma sannan doka ne, ba ma wai ɗan ƙasar ba, 'yan jaridu ma an hana su ɗaukan abin da yake faruwa. Yace a yanzu idan kuka je ku ga Tel Aviv, yace ba ta da bambanci da tashin duniya. Yace na farko babu gurin gudu, na biyu ga missile sauka ake yi babu dare ba rana, na uku yace har yanzu bai san iya adadin benayen da suka rubuta a cikin akan mutane ba, bai san iya adadin mutanen da suka mutu ba. Yace ake tambayansa, to wani irin tashin hankali? Yace ai ba magana tashi. Yace ake tambayansa wani irin firgici mutane suke ciki, suna iya bacci? Yake cewa wa yake magana bacci? Yace shi kanshi a cikin tunnel ɗin, duk da missile ɗin bai zo ya samu mutane ba fa, bai zo ya daka ba, yace amma a kullun ana cire gawawwaki sun fi 20 30 a kowane tunnel saboda zunzurutun fargaba da kuma kazanta. Yace idan ka shiga cikin nan, yace ba za ka iya shan ruwa ba, ba za ka iya cin abinci ba, saboda ba a ce yace wasu kawai kashi suke yi a wajen, ga tsorata, wani ma yana cikin zai yanke jiki ya faɗi, wani gurin ma ƙasar za ta girgiza, sun rasa inda za su sa kansu. Kuma sannan ba dama ka fito, ba dama ka fito. Yace in kuma kai shahada ka fito fa, yace karan sarun kaɗai ba zai barka ba, da kuma ruwan bama-bamai da ruwan missile missile da ƙasar mamaya take yi. Wato dai wannan Indiyan yana cikin faɗan maganganun shi, ana tambayan shi, to yanzu ya kake ganin zai iya faruwa? Shine yake cewa wallahi in har ba a tsaye da faɗan nan a cikin 'yan kwanakin nan ba, yace idan aka ɗauki sati ɗaya to sai an nemi ƙasar mamaya an rasa. Yace shi dai yanzu a rayuwar shi bai san ƙasar da ake mutuwa, bai san ƙasar da ake mutuwa fiye da yadda ake tunani ba. Yake cewa wallahi kamar ƙasar mamaya. Sai ake kwatanta mai ya yake da lokacin da ƙasar Isra'ila ta ƙasar mamaya take kai hari Gaza. Yace wa yake magana Gaza? Yace wa yake magana har-haren da suka kai? Ai har-haren da suka kai kaɗan ne. Yace wannan a lokaci ɗaya sai missile 50, 60, 100 ya sauka a unguwa ɗaya, sai a rasa wa za a ceta, wa za a bari. Yace suna cikin masifar tashin hankali, kuma gashi sun ki bari duniya ta gane. Sai ake tambaye shi, ta ya kai ka fito? Yace yanda suka, yace wajen yanda suka yi suka fito din ma sai kai mamaki, sai da suka yi tafiyan kafa, ga tafiyan jeji, sannan suka shiga Jordan, daga Jordan sannan jirgi ya ɗauke su ya dawo da su. Wato dai dan Indiyan nan yau ya fede ƙasa, ya tona wa ƙasar mamaya da irin boye-boyen da ake yi, ya tona musu asiri. Idan kuka shiga tashashen yada labarai na wasu nasu na Indiya din da kuma sauran tashashen yada labarai, ba maganar da ake yi irin nashi, duk da Indiyanci yake yi, amma ana tarjama shi da kowane yare da irin masifar da ya gani. Wato dan Indiyan nan har ma yana bada labari, har ma yana kuka saboda irin masifar da ya je ya gani da idansa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Irin dai abin da suka yi wa Gaza, yace ba ta da bambanci da Tel Aviv. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran ta ƙara samun nasara akan ƙasar Amerika, inda ta kama sojojinta da dama kuma ta jikkata da yawa daga ciki, wato ta kashe da yawa daga ciki. Wannan batun da ya fito a bakin Ali Larijani a lokacin da yake mika gargaɗi da kuma saƙo mai kaifi ga gwamnatin ƙasar Amerika akan cewa in dai ba ku daina turo sojojinku ba, to ku ba za mu daina kashe su ba, kuma sannan ba za mu daina kama su maida su fursunoninmu ba. Ta bakin Ali Larijani ya fito ya tabbatar da ƙasar Amerika da cewa a yanzu haka mun kai sojojin Amerika sama da 700, bayan kuma na jiya wanda ta suka fito suka ce sun kashe, shi ma aka sa kusan sama da 700 kenan, wanda idan Haɗa su dai a yanzu daga yunkurin sojojin Amerika na ƙoƙarin mamaye babban birnin Tehran, ko kuma ce ƙasar mamaya a ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Amerika ta yi asarar sojojinta sama da 3,000, wanda kuma a kama ana tunanin sun kusan kai 500. Watan za ku ji abin kamar farki ko ba fa ƙaramin fafatawa ake ba, kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramin aiki take yi ba, ita kaɗai ce amma tana aiki ya fi 10. A daidai lokacin da suke ɗauke mana hankali da harin jirage da harin missile da kai hari, suna nan fa suna ta ƙoƙarin su ga sun mamaye ƙasar mamaya gabaki ɗaya, a ƙasar Jamhuriyar Musulunci gabaki ɗaya. Idan na ce muku ƙoƙarin mamayewa, sojoji ne suka turo sama da 40,000, wanda a yanzu haka ba ta kashi ake na fitar hankali, sama da soja 40,000, banda kayayyaki na ruwa, banda sojojin da suke kan ruwa suke ta ƙoƙarin yaƙa. A yanzu dai a ɗan ƙaramin lokacin nan babu wata ƙasa da ƙasar Amerika ta turfafa da dubunnan sojoji da kayan faɗa kamar ƙasar Iran. Ali Larijani dai ya ƙara da cewa a yanzu haka akwai fursunoninku sama da 500, kuma gawakin sojojinku mun kashe muku shi sama da 2,000, inda ya fito ya tabbatar da cewa in har iyayen sojojin nan ba su hana Trump turo sojojinsu ba, to ko fa kar su yi tunanin cewa za su samu nasara a kanmu. To wallahi ba za su samu nasara, ba za su samu nasara a kanmu ba. Kuma sannan za mu dinga kama su kamar fursunoninmu ne, kuma za mu dinga kashe su ne, kuma za mu musu hukunci mai zafi. Bayan yada labara, bayan fitowar wannan labaran, a daidai lokacin da Trump shi kuma yake a ɗazu-ɗazu ne yake karɓan gawakin sojojinsa wanda aka kashe banda wanda aka kama, a daidai wannan lokacin Ali Larijani ya ƙara tura wa Trump cewa to akwai wata gawakin suna zuwa, sannan kuma akwai wasu. Ya ce wa'annan gawakin wanda muke ba da dama ne ake ɗaukan su, akwai wanda mu muke binne su, dama asali mun riga mun tona musu kabarurruka, a nan za mu binne su, sannan mu ajiye muku su a zaman tarihi. Kuma ya ce batun samun nasara a kan mu, ku rubuta ku ajiye, ba za ku taɓa samu ba. Jama'a, ci gaba da addu'a fa. Daren nan sun matsa, an matsa, sun fito da dukkan ƙarfin su. Jamhuriyar Musulunci ma kuma tana ta sake canja musu tunani, inda take canja musu tunani na kai manya-manyan hare-hare da kuma manya-manyan lalata musu jiragen su, da kuma inda suke yunkurin cewa za su kawo mata hari. Saboda haka ci gaba da addu'a. Wallahi aikin jani dole sai mun tashi da addu'a, dole ne sai mun tashi da addu'a, dole ne al'ummar musulmi su tashi su taimaka wannan ƙasa ƙwaya ɗaya wacce ba ta da kowa sai Allah, ba ta riƙe kowa ba sai Allah. Babu wasu ƙasashen da suke taimakawa ko kuma suke taimaka mata ko su hana ko su kare, a'a babu. Ga baki ɗaya rubdugu aka yi akan ta ita kaɗai, a cikin hadda wata wadda ake ganin cewa world power ce a duniya, sun taru akan ta gabaki ɗaya suna neman kai ta ƙasa. To bata riƙe kowa ba sai Allah. Ya kamata mu tashi da addu'a domin mu kare ta, domin Allah ya kare ta kuma Allah ya shiga lamarinta. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah tozartar da su, ya kunyatar da su, Allah kare ba su nasara akan wannan ƙasa mai albarka. Allah sarki jama'a, daɗi na da gobe saurin zuwa. Masu bibiyar labaranmu sun sha gani muna magana akan wannan tsinannen Bayahuda wanda ake kiransa da Ben Gvir. Wato wannan Bayahudan dai an san da cewa ya fi Netanyahu rashin mutunci, ya fi duk wani Bayahudan duniya rashin mutunci. A lokacin da yake kashe yara ƙanana a Gaza, har an taɓa ce masa ma me yasa kuke kashe yara da kuma jarirai da matan da suke da ciki? Sai yake cewa idan ba mu kashe su ba, idan suka girma su za su kashe mu. Shi da bakin shi ya faɗi wannan haka. Duk wani sauƙi da za a kawo 'yan Gaza lokacin da suke kan kai farmakin su Gaza, shi yake ƙoƙarin hanawa. Shi ne wanda lokacin da ya ce a yanke wa fursunoni wanda aka kama sama da kusan mutum 100,000, wanda ƙasar mamaya ta kama sama da 100,000 ma wanda ta kama su a firsin, ya ce a yanke musu hukuncin kisa. Wanda ina ganin cewa ma an yanke musu da yawa, an kashe saura a ciki. Wato duk wani abu na rashin imani dai da ƙasar mamaya take yi, ba wanda gwaran Netanyahu yana ɗan sassautawa, amma shi firinkili yake fitowa yake faɗan, yake fitowa a fili, baya tsoron kowa kuma baya tsoron maganganun mutane. To yau dai cikin ikon Allah ya fito yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa dole ne a bi musu hakkinsu da irin ɓannar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take yi musu da kuma irin kashe-kashen da take yi musu. Dole Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wani kadara da ƙasar Iran take da shi a duniya, dole ne a mallaka musu wajen rage raɗaɗin abin da ake yi musu. Saboda shi da kansu fa, shi da kanshi ya fito ya ce irin kisan da aka yi mana da asaran da aka yi da asaran dukiyoyi da aka yi mana ba za mu bari ba. Yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan lokacin fa Majalisar Ɗinkin Duniya ne suke ta magana akan su dakata, har ta kai ta kawo aka sa masa aka sa aka yanke hukuncin duk inda ya je a kama shi da shi Netanyahu. To gashi yau shi da kanshi yake faɗan cewa duk wata kadara da ƙasar Iran take da ita a duniya ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙwace ta mallaka musu saboda irin hare-haren da take kai musu. Kuma sannan dole a ce Iran ta dakata in dai ba so ake a shafe su a doron duniya ba. Wai yau jama'a, Ben Gvir ne yake faɗan cewa idan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi magana ba, ƙasar Iran za ta shafe su a majalisa, za ta shafe su a doron duniya. Jama'a, kar ku manta fa. Ƙasar mamaya fa da kuke tunani fa, duk inda kuka ƙasashen nan fa akwai makami da kafin ya zo ƙasar Iran fa akwai Iron Dome ɗin, ko kuma ce abubuwan kariya da zai kare makamin kafin ya ƙaraso. Duka wannan ƙasashen da kuke gani suna kare ƙasar Yahudi ne fa, ba fa suna kare kansu bane, suna kare ƙasar Yahudi ne kar makami ɗaya ya zo ya dira a Jamhuriyar Musulunci. Kama tun daga kan Jordan ɗin, ka zo ka shiga Iraki, ka zo ka shiga Iran da Syria ɗin, ka zo ka shiga dukkan ƙasashen nan, duk wani guda za ku ji an ce an kai hari, ba wai suna yunkurin kare kansu bane, a suna yunkurin kar a kai mata hari ne. Amma duk da wannan masifan matakan tsaron da wannan abubuwan fa, yau gashi suna cewa a yi magana a dakata, in ba haka ba za a share su a tsoron duniya, sannan kuma dole a hukunta Iran, sannan kuma dole a ƙwace kadarorinsa. A labaran da yake zuwa na mana ma, akwai wasu ƙasashe daga nan yankin Middle East wanda suna nan suna shirye-shiryen ƙwace kadarorin Iran su mallaka wa kansu. Mun san ba kan za su mallaka ba, amma dai ku ci gaba da addu'a, wallahi suna iban kashi, suna iban kashi fiye da kuke tunani. Sannan kuma ana nan ana ta bugawa na daren nan ma, ana tunanin yafi kowane dare. Wato dai suna matsantawa kuma tana matsanta musu. Duk lokacin da suka matsanta kai hari, to fa su ma za a matsanta musu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.